TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yanayin kasuwancinsa dole ya yi hulɗa da mata, sai dai sanin halin Falak ya sa sam baya waya a gida, saboda shi ma yana so ya tsare mata hakkinta. Sai dai har yanzu bai haɗu da yarinyar da ya ji yana so ba. Ganin har yanzu bai samu ba, ya fidda rai kuma ya ɗaura aniyar zama da Falak har ƙarshen rayuwarsa. Wannan abun da yake yi ya sa Falak ta saki jiki, sai dai duk lokacin da zai tafi wajen aiki ba ta mantawa da addu'ar Allah ya tsone idon duk wata mace mai kallon shi. Alhaji Babajo ne ya fito daga ɗaki, da alamun tashinsa kenan. Ya fito domin ya karya ya fita zuwa cikin gari. Momi, wato Hajiya Fatima in ba a manta ba. Momi ce zaune a falo tana kallon labarai, yayin da Raihana take saman dining table tana karyawa. Da sallama ya shigo falon, fuskar shi ɗauke da murmushi. Momi ta ce, "Har ka gama shirin kenan?" Alhaji ya ce, "Wallahi kuwa, sauri nake yi, akwai wanda za mu haɗu da shi." Raihana ta ce, "Abu, ina kwana?" Alhaji ya ce, "Sister Raihana, yau kin makara, kin tashi lafiya?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya lau Abu, dama yau na ce ba zan je da wuri ba saboda jiya na gaji da yawa." Alhaji ya ce, "Gara dai ki sauri, kin san yadda hakki yake. Gashi aikinki na kula da lafiyar al'umma, dole sai kin yi haƙuri." Mummy ta ce, "Ai jiki da jini. Ka san Raihana akwai ƙoƙarin kiyaye aikinta. Kuma jiya bata dawo da wuri ba." Alhaji ya ce, "Tunda tana son kuɗi, ai dole ta dage." Dariya suka yi. Raihana ta ce, "Ni fa Abu saboda taimakon al'umma nake wannan aikin. Wani irin kuɗi ne bana samu? Ka ga ba don kuɗi nake aiki ba." Alhaji ya ce, "Wannan haka yake. An san kowane aiki za ka yi kana buƙatar a biya ka, domin ko ibada da muke yi domin lada muke yin ta, domin ita ce hanyar da za ta sada mu da aljanna. Amma duk da haka idan za ka yi aiki to ka yi shi don Allah. Ka ɗauka ko ba a biya ka ba, Allah zai biya ka. Idan kana haka to za ka riƙa aikinka ba tare da tunanin komai ba." Raihana ta ce, "Insha Allahu Abu, zan kiyaye akan komai, kuma na ɗauki wannan aikin nawa a matsayin sadaka ga mutane, kuma zan ci gaba da yin sa domin Allah." Alhaji ya ce, "To Allah ya ba da sa'a kuma ya kare ki daga sharrin masu sharri." Mummy ta ce, "Amin." Tashi ta yi tana faɗin, "Mu je ka ci abinci, kada mutumin ya kira ka ko?" Alhaji ya ce, "To mu je." Tashi Raihana ta yi tana faɗin, "Momi, zan wuce, Abu sai na dawo." Alhaji ya ce, "To a dawo lafiya." Momi ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Ta ce, "Amin." Bayan da Alhaji ya gama cin abinci, yana ƙoƙarin tashi wayarsa ta yi ƙara. Yana dubawa ya ga lambar wayar Hajara, wato yarinyar da zai aura. Ƙyale ta yayi har ta katse, yana ƙoƙarin goge bakin shi, sake kira aka yi. Ganin bai da niyyar ɗauka, Mommy ta ce, "Haba Alhaji, ka ɗauka mana. Ka sani ko wani abun ne?" Dukar da kai ya yi yana ya ɗauki wayar, yana ƙoƙarin komawa cikin falo. Salatin da ya saka ne ya sa Momi ta yi saurin matsawa kusa da shi. Hannu Alhaji ya sa ya cire hularsa yana faɗin, "Allah ya ji ƙanta, yanzu zan taho." Zama yayi yana girgiza kai. Momi ta ce, "Alhaji, lafiya? Wace ce ta rasu kuma?" Kallonta ya yi fuskarsa cike da damuwa ya ce, "Mahaifiyar Hajara ce daga Marabar Jos." Dafe ƙirji Momi ta yi tana salati. Alhaji ya ce, "Bara na kira wannan mutumin na ce ya yi haƙuri. Zuwa gobe sai mu haɗu, domin yanzu zan tafi gaisuwa." Momi ta ce, "Ai ni ma tare za mu je. Mutuwa ai ta wuce wasa. Bara na bar ma Baba Salamai komai sai mu tafi." Wucewa ciki ta yi tana jajanta abin da ya faru. Da kallo Alhaji ya bi ta cike da ƙauna jin abin da ta faɗa.
Wayar shi ya ɗauka domin ya kira wancan mutumin. Bayan da Momi ta gama komai ta fito, ta sha doguwar hijabinta har ƙasa, ga jakarta mai kyau da ta riƙo. Har waje Baba Salame ta biyo su tana musu fatan a sauka lafiya. Sallama suka yi ma mai gadi. Alhaji yana faɗin ya yi haƙuri, idan suka dawo sai su yi maganar tafiyarsa. Haka suka tafi yana musu fatan a dawo lafiya. Lokacin da suka isa tuni an kai ta makwancinta. Suna tsayawa a ƙofar gidan Alhaji ya hango wannan ƙanin mahaifiyar Hajara a zaune. Suna fitowa shi ma ya gansu, nan ya taso domin ya musu sannu da zuwa. Bayan sun gaisa suka yi masa gaisuwa. A nan Alhaji ya gabatar mashi da Momi a matsayin matar shi. Murmushi yayi yana faɗin, sannu da ƙoƙari Hajiya, mun gode sosai. Mu je daga ciki Alhaji mu ƙarasa cikin rumfa. Bayan Alhaji ya zauna suka shiga ciki da Momi, sai da ya kai ta har wajen Hajara sannan ya yi mata bayaninta kafin ya fita. Hawaye Hajara ta goge ta matsa ma Momi wajen zama. Bayan ta zauna ta gaishe ta, a nan Momi ta yi mata gaisuwa kafin ta juya ta yi ma sauran mutanen wajen, wanda yawanci duk abokan arziki ne. Sosai Momi ta tausaya ma Hajara ganin irin gidan da suke zaune. Gaba ɗaya gidan ɗaki ɗaya ne, sai banɗaki wanda idan mutum ya miƙe tsaye za a iya hango shi. Ƙofar banɗakin ma buhu aka sa. Tsakar gidan gaba ɗaya bata wuce taku 10 ba, hatta da katangar gidan saura kaɗan ta rushe. Duk wanda ya ga gidan ba sai an tsaya faɗa maka halin da mazauna a gidan suke ba. Abinci kuwa sai dai sadaka aka kawo musu, domin ba su da abin da za su dafa su ba ma masu zaman gaisuwa. Shi yasa lokacin cin abinci yana yi mutane suka fara zarewa ganin ko tukunya ba a ɗora ba. Masu tausayi ne suka aiko da abincin sadaka daga gidajensu. Tashi Hajara ta yi ta samo wata tsohuwar langa ta zubo ma Mami shinkafa da wake rabin kwano. Ta barbaɗo mata yaji, ta samo wani tsohon cokali ta kawo mata. Murmushi Momi ta yi ta ce, sannu da ƙoƙari Hajara, da baki wahala ba, azumi fa nake yi. Hajara ta ce, ai ba komai, wanda ya zo maka gaisuwa ai ya gama maka komai. Momi ta ce, ki zauna ki ci abincin to. Zama Hajara ta yi tana hawaye. Matso mata da abincin ta yi tana faɗin, maza ki ci kada yunwa ta kama ki. Hajara ta ce, na ƙoshi Hajiya. Momi ta ce, haƙuri za ki yi, wanda ya mutu addu'a yake buƙata. Da ƙyar Momi ta sa ta ta ci abincin. Gaba ɗaya a takure Momi take, ganin lokacin sallah yana wucewa yasa ta ce bara ta je ta yo sallah. Hajara ta ce, bari a saka miki ruwa. Momi ta ce, ai na ga akwai mutane a banɗakin, bara na je maƙwabta na yi. Fita ta yi a ranta tana faɗin, ina zan iya shiga wannan banɗakin, ruwan da zan yi alwala da shi ma ban yarda da shi ba, tunda a buɗe yake kowa sai saka abin da ya ga dama yake a cikinta. Cikin sa'a kuwa ta ga wani gida wanda aka yi ma fenti da alamun amarya ce a ciki. Shiga ta yi tana fatan Allah ya sa akwai mutum. Ai kuwa tana shiga ta samu wata mata a ciki. Bayan sun gaisa ta faɗa mata abin da za ta yi. A nan ta mata sannu da zuwa. Sai wajen ƙarfe 4:30 kafin suka yi shirin tafiya. A mota Momi ta jira Alhaji kafin ya yi ma Hajara gaisuwa. Tsaye suke a zaure, bayan ya gama mata gaisuwa ya ce ranar da za a yi sadakar bakwai zai dawo. Hannu ya sa ya ciro kuɗi masu yawa ya bata, yana ƙara bata haƙuri. Hannu biyu ta sa ta masa ta amsa tana godiya. Alhaji ya ce ga kayan abinci can zai sa kawu ya shigo da su. Godiya ta mishi kafin ya tafi. Sai da kawun Hajara ya sa yara suka ɗauko kayan abincin kafin Alhaji ya bashi kuɗi. Sosai ya musu godiya sannan suka tafi. Tunda ya shiga motar ya yi shiru, gaba ɗaya ji yake kamar bai kyauta wa Momi ba. Ganin yadda ya damu ya sa Momi ta yi murmushi tana faɗin, sai haƙuri, dama haka duniya take, Wata rana ma tamu za a ji. Ajiyar zuciya Alhaji ya saki yana faɗin, wallahi ina ji kamar ban kyauta maki ba. Gaskiya ban san da abin da zan gode miki ba, amma ki sani wallahi ba don soyayya zan auri Hajara ba. Murmushi Momi ta yi ta ce, don Allah Alhaji ka daina wannan maganar. Ni fa na ce maka na amince ka aure ta, kuma ka daina cewa ba don soyayya za ka aure ta ba. Tunda har ka amince kuma ka yi alƙawarin za ka aure ta, to ka sa a ranka za ka zauna da ita tamkar kowace mace. Idan kana faɗin haka, Allah zai iya kama ka da laifi. Kuma wallahi har zuciyata na amince da Hajara. Tunda na saka ƙafata cikin gidansu na ji tausayinta ya kama ni, don haka zan zauna da ita tamkar ƙanwata. Murmushi Alhaji ya yi ya sa hannu ya kamo hannun Momi yana faɗin, na gode sosai uwar gida, uwar gidana. Allah ya yi maki albarka. Ta ce amin. Sannan ina son ana yin sadakar bakwai a ɗaura aurenku da Hajara kuma ta tare a ranar. Alhaji ya ce da wuri haka? Momi ta ce ba ta da kowa, haka za ta ci gaba da zama tare da kawunta a gidan. Kuma kana gani ba su da ƙarfi, shi kanshi kawun nata da kake gani ba wata sana'ar kirki yake yi ba. Wallahi baka ji ba, gaba ɗaya tausayinsu ya kama ni. Kuma na ga ɗaki ɗaya ne a gidan, ba mu san inda kawun ma yake kwana ba. Kawai idan zai yiwu ka haɗa har da kawun, idan zai yarda kawai ya maye gurbin baba mai gadi. Kaga shi kenan mun huta, saboda dama ina cike da damuwar tafiyar shi, saboda ban san wanda za mu samu ba. Amma tunda na ga kawun na ji ya kwanta mana a rai, domin yana da nutsuwa gashi kuma ƙarfafa. Jama'a, nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.